Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi dai wannan sirri da kuke gani, sirri ne na mallakar miji. Laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure da suke ta neman sirri na mallakar miji, to insha Allahu ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji, tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata amma baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abun da ta nema a wajensa sai ya ƙi ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta neman sirrin mallaka saboda tana so za ta mallake mijin nan nata saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa mata dukkan abin da take so. Kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ɗauka ya ba ta. Tana so duk abin da ta nema a wajensa ya ɗauka ya ba ta nan da nan ba tare da wani gardama ba. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske. Ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko kuma mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan number ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan number ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri ne na mallaka. Sirri ne na mallakar miji. Duk wata mace matar aure da take so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. Saboda wata macen za ka samu mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Amma idan ya fita waje sai ya je ya tayi wa waƴansu mutane kyaututtuka, ita kuma matarsa ya ɓatta. Ita kuma ta rasa yanda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka yanda za ta mallake mijin nan nata saboda ya riƙa kyautata mata, ya riƙa faranta mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. To insha Allahu duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar, to za ta mallake mijinta. Mijin nan nata zai riƙa faranta mata, zai riƙa mata dukkan abin da take so insha Allahu. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, ko kuma daga lokacin da ya ƙara wani aure, to sai ka ga ya watsar da tsohuwar matar tasa gabaki ɗaya, hankalinsa da tunaninsa ya koma kan amaryar da ya yi. To ita kuma uwar gidan ta rasa yanda za ta yi, tana ta so dai ta samu wani sirrin mallaka yanda idan ta yi amfani da wannan sirrin za ta mallake mijin nan nata, hankalinsa zai dawo kanta, ra'ayinsa zai dawo kanta. Kuma ta yanda za ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so, kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa ya ɗauka ya ba ta. To insha Allahu duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, idan ma da mijinki baya kyautata miki, to in kin yi amfani da wannan.
Sirri, to za ki sha mamaki, za ki ga yanda mijin nan naki zai riƙa miki dukkan wani abu da kike so in sha Allahu ta'ala. Kuma in har kin yi amfani da wannan sirrin, ko baki san me ya sha ba ma, shi da kansa zai riƙa miki abubuwa na kyautatawa in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan matan aure suna so za su yi amfani da shi. To da farko mace za ta bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mace ta tashi. Idan ta tashi, to sai ta yi alwala. Idan mace ta yi alwala, sai ta zo sai ta yi sallar nafila raka'a huɗu. Idan mace ta yi sallar nafilan nan raka'a huɗu, to bayan ta yi sallama sai ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mace ta yi haka sai ta faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To bayan mace ta faɗi haka, to sai ta ƙudurta niyya, sai ta faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha wa alƙaitu alaika mahabbatan minni." To waɗannan ayoyi guda biyu su ne ake haɗa su. Idan mace ta ce walaƙad hammat bi wa hamma biha, sai da faɗi wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. To ana yin sa ne 2000 tsawon kwana 11. Ana yin wuridinsa ne 2000 tsawon kwana 11. To a rana ta 12 mace za ta samo shekararrun zakaru guda uku. Idan ta samo su, to sai ta zo sai ta yanka su. Idan ta yanka sai ta gasa, sai ta rabar wa mabuƙata sadakar wannan nama. To wallahi duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, to wallahi za ta mallake mijin nan nata. Idan ma da baya kyautata mata, to yanzu zai dawo ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. Zai riƙa mata abin da za ta riƙa shiga cikin farin ciki da walwala in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne mai ƙarfi in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna da sirrika iri-iri, muna da laƙanunnuwa iri-iri, muna da maganinnuwa iri-iri. Wasu ma dai sai in kun tuntuɓe mu in sha Allah za ku samu jin su. Kuma duk wani wanda yake neman wani ƙarin bayani, ko idan mutum yana so za a mar wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya 08067013031. In sha Allah an yi magana ta WhatsApp da a samu malam. Bisalam.